Asalin duk lalacewar al'amura bayan da suna tafiya normal, to galibi zaka samu wato rashin maida hankali wajen ibɗalus sihir ne. Wato ibɗalus sihir suna ne da ake nufi da shi ɓata asiri, ɓata asiri. To amma sunan ya tattare ba iya ɓata asiri ba, ya ƙunshi ɓata baki, ya ƙunshi ɓata tasirin ido mugu na idon mahassadi, bakin mahassadi, ya kambun baka kenan, ko a dunƙule abin da Bahaushe ke ce ma maita. Ya ƙunshi duk waɗannan abubuwa, kai har ya ƙunshi ɓata tasiri na aljanu wanda suke mugwaye, wato al'arwah al-mu'dhiya kenan, wato ruhi, wato wanda shi aljani ruhi ne mai cutarwa, aljanu galibinsu. To duka in aka ce ibɗali to ya ƙunshi waɗannan abubuwan, musamman mu a ƙasan Hausa aka ce kai ibɗali. To za ku samu duk asalin lalacewar al'amura kasuwa ce tana tafiya ta lalace, take ta lalace ta koma baya, harkoki ne suke komawa baya, a tunani ka koma kana yi mara kyau, a menene menene, galibi za ku samu asalin su yana da alaƙa da rashin maida hankali kan ibɗali. Kuma idan ka tsinci kanka a irin wannan yanayin, in ka maida hankali kan ibɗalus sihiri, da taimakon Allah zaka samu al'amura suna dawowa, sannan suna gyaruwa, suna daidaituwa. Sannan kullum ina faɗa cewa shi ibɗalus sihir gashi nan ta ana yi masa rubdugu ne kamar yadda nake faɗa, saboda neman dace ake yi wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wani zaka samu al'aurad ne suke masa, qira'atul ayat, al-ayat wal azkar, azkarus sabahi wal masa, zikiran safe da yamma, zikiran guraben sallah, lazimtan wasu karance-karance na ayoyi na ta'awiz da abubuwa na ka karanta, wato ka tofa, ka shafa a jiki da shauransu. Wani wannan ke masa, wani kuma yana wannan ɗin sai ya zama baya samuwa, ba zai iya yi ba saboda abin ya kama shi, sai ko ya nufi yi sai ya kasa. To irin wannan kuma to sai an lalubo masa da haɗe-haɗe. Saboda haka irin wannan sai a ce to rubuta ka sha, rubuta ka yi wanka, tofa ka sha, tofa ka yi wanka, ɗan turara jikinka da wasu turaruka wanda aka jarraba su ta hanyar tajriba aka gane suna koran wannan at-taqat as-salbiyya ɗin a tattare da kai. To yi amfani da su, yi amfani da itatuwa ka jiƙa kai wanka wanda aka jarraba. Misali, zaka samu ko irin gidajen abun nan na Bauchi ɗin nan kaje, Yankari ɗin nan, zaka samu in suka kai ka wajen wasu bishiyu za su na dinga gaya maka wannan bishiyar tana yin, in aka yi wanka da ita za a ji kaza, za a ji kaza, irin waɗannan. To wani sai yayi wannan sai ya sami, sai ya dawo cikin hayyacinsa ya iya samu. In ka ce masa ya karanta kaza sai ya karanta, ya karanta kaza sai ya karanta, sai ya ga al'amura suna gyaruwa, tunani mai kyau yana dawowa, harkoki sai suna dinga gyaruwa. Wani sai ya ci ma, in aka ce a ci ne a wannan, dafa kaza, tofa kaza, ƙafa kaza, ruwan a dafa abinci kaza a ci, sai a ci, sai a shauran irin wannan hanyoyin da ake bi. To in ka ga duk abu ya ƙi kowanne, sai ka bi kowanne ka yi, wanda duk a shari'ance lafiyayyu ne, baka da wani matsala a cikinsu, to sai ka yi, to sai ka ga ka sami lafiya. Galibin matsalar mu kenan ƴan uwa, ku dinga jarrabawa kuma ku gani in al'amura suka rikice, ka bawa ibɗali muhimmanci, musamman in kana kasa karanta aurat ɗin da azkar ɗin, to ɗan lalubo wa'ancan ɓangarorin, musamman ɓangaren abin da ya shafi wanka da turara jiki. Eh, ina gaya muku. To wannan aikin ƴan uwa, idan mutum ya tsinci kansa a irin waɗannan matsaloli ne, to sai ya yi shi, wato al'ukusat da nuhusat, abin da duk abin da ke kawo nahisanci da kaga saɓanin abu yana faruwa, wannan ana tsammanin cin riba sai a ga asara, kuma wane yayi ya ci riba, kai kuma kayi kayi asara. Harka ce wane yayi ta ya kuma yi ya kuma yi, kai ma sai ya kirawo ka, ya gayyato ka shigo, kana shigowa kuna haɗawa sai aka faɗi. Kuma wannan ba karo na farko ba, wane ma kun yi irin haka kai ma aka samu matsala, can ma kayi aka samu matsala. Kaga la'alla akwai wani labari wanda zaka tashi ka ɗan maida hankali a kai.
To irin waɗannan matsaltsalun sai ka zo ka samu ka ɗau lazimin wannan ayar ta Alƙur'ani, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Muka gabaci abin da suka aikata na aiki, su kafirai kenan, muka sanya shi ya zama ƙura a ɗaiɗaitawa. Ma'anar ayar kenan. To kana karanta ta kana tawassulin yadda Allah ka sanya aikin kafirai ya zamo ƙura a ɗaiɗaita, to kana sa ran haka Allah ya wato abin da ke ja ma matsala ya masa haka. Sihiri ne, aljani ne, baki ne na mahassadi, ido ne na mahassadi, ko menene ya haifar maka da matsaltsalu da waye, kana sawa yadda Allah ya maida aikin kafirai suka zama ƙura ba ɗaiɗaita. To kana karanta wannan ayar kana tawassuli da ita, kai ma Allah ya sa duk wani mugun abu da aka yi maka ya zama ƙura a ɗaiɗaita ya lalace. Ai an fahimta da kyau. To wannan ayar wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, sai kai wurdinta ƙafa 1111 tsawon kwana 7 kana yi. Inda wayo ka ɗan sa kofin ruwa a gabanka, in ka gama 1111 sai ka tofa a ciki, sai ka dinga sha tsawon sati ɗaya. Ma'ana kullum in kai ka tofa ka shanye, kullum in kai ka tofa ka shanye tsawon sati ɗaya. Kuma in ka so ma ka shafa jikinka, ka bani labarin me za ka ji, me kuma ya faru. Aya ta 23 cikin Suratul Furqan,